Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ai ya wuce a ce kawai shi kenan dan an gama zaɓe kuma shi kenan jam'iyya ta tsaya.
Ya san irin waɗannan abubuwan kuma ya saba kulle waɗannan abubuwa, domin tun daga kan primary election ita ƙoƙarin sai a kawo matsaloli a cikin jam'iyyar APC.
Har yanzu nan suna dama, ai akwai wajen wata da ya ɗore kwanoni in suka sassauta ma al'umma.
A kan me? Ai sai ya zo ya faɗi menene dalilin ma da yake neman yafiyar.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wani bincike da jaridar Daily Trust ta gudanar ya nuna cewa kaso 96 na 'yan takara mata a matakai daban-daban ne suka sha ƙasa a zaɓen da aka gudanar na wannan shekara. Binciken da ya nuna cewa cikin 'yan takara mata da aka fafata da su a zaɓen 2023, 1,553 kujeru 72 kaɗai suka iya lashewa a matakin majalisar ƙasa da na jihohi da ma mataimakan gwamna. Ko da dai wasu daga cikin waɗancan 'yan takara sun shaida wa jaridar cewa babban abin da ya fi taka rawa wajen faɗuwarsu shine rashin isassun kuɗaɗen da za su kashe a lokacin zaɓe. Hakan dai yana zuwa ne a gabar da tuni zawarawan kujerar shugabancin majalisar dattawa ke ci gaba da nuna buƙatar su, wanda ya zuwa yanzu rahotanni ke cewa masu neman waccan shugabanci sun fito ne daga dukkanin sassan wannan ƙasa. Sanata Barau Jibrin daga nan jihar Kano da Sanata Abdulaziz Yari na jihar Zamfara da kuma Sanata Ali Ndume daga jihar Borno na daga cikin 'yan gaba-gaba a batun takarar shugabancin majalisar ta goma, wanda dukkaninsu sun fito ne daga tsakar gidan jam'iyyar APC. A wannan rana ma dai rahotanni sun bayyana cewa an yi wata ganawa ta rufe ƙofa tsakanin zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu, ganawar da wasu ke cewa ba ta rasa nasaba da batun shugabancin majalisa. Babban abun mayar da hankali dai shine yadda rahotanni da kuma alƙaluman masana ke cewa yankin arewacin wannan ƙasa na zaman koma baya ta fuskar gudanar mata da manyan ayyuka. To amma shin kowane irin mataki ya kamata dukkan wanda zai zama sabon shugaban majalisar dattawan ya cika? Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa manazarci ne kan al'amuran mulki a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya bayyana mana wasu daga cikin manyan bukatun Arewa da ya kamata sabon shugaban majalisar da ma sauran 'yan majalisun yankin su sanya a gaba.
Na farko dai, tun da shugabancin majalisa ana samar da shi ne ta hanyar zaɓe, kamata duk wanda zai nemi wata kujera ta shugabanci ya zamana ya san aikin majalisar ciki da waje. Don haka in so samu ne a ce ba sabon yankan rake ba ne, ya yi aikin majalisar hawa ɗaya, biyu ko sama da haka. Na biyu, ya zamana yana da karɓuwa a wurin 'yan majalisa. Na uku, ya zamana yana da goyon bayan jam'iyyarsa. Sannan na huɗu, ya zamana ya bi matakan da ake bi wajen neman samun wannan kujera. Shikenan, in aka kaɗa ƙuri'a ya ci zaɓe, a bashi shugabanci, ko da kuwa daga wace jam'iyya yake, ko jam'iyyar da tafi kowace yawan kujeru ko jam'iyyar da tafi kowace ƙarancin kujeru, ko da shi kaɗai ne a jam'iyyarsa ya cika waɗannan ƙa'idojin da na faɗa, to shikenan a wannan tsarin da muke na wannan jamhuriyar ya halatta haka abin yake. Yau ba daidai yake da tsarin wato majalisa ba, wato parliamentary ba, wanda dole sai jam'iyyar da tafi yawan kujeru ita ce za ta ce ga wanda zai wato shugabanci majalisa. Saboda haka wannan su ne abubuwan da ya kamata. Sannan kuma yana da kyau su kuma masu kaɗa ƙuri'ar da ma jam'iyyar ko jam'iyyun su yi la'akari da yankin da mutum ya fito ɗin. Wannan shine na ƙarshe-ƙarshe, cewar idan yankin da mutum ya fito sun ba da ƙuri'u masu yawa, to ya kamata a yi la'akari da wannan wajen zaɓensa. Amma wannan yana bayan sauran abubuwan da na ambata tun farko, sai dai a ce kawai ƙarin abin nan ne in aka yi haka.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, manazarci kan al'amuran mulki na Jami'ar Bayero da ke Kano. Kanan da nan gaba kaɗan za mu dawo gare ta domin jin irin wainar siyasar da ake toyawa, amma yanzu bari mu yi saɓizarce zuwa jihar Adamawa, jihar da bayan kammala zaɓen cike gurbi wanda ya baiwa gwamnan jihar Ahmadu Fintiri damar sake ci gaba da ɗarewa a karo na biyu. Bayan bayyana wancan sakamako ne da 'yar takarar gwamnan jihar ta jam'iyyar APC Hajiya Aishatu Ɗahir Binani ta garzaya gaban kuliya tare da roƙon kotu cewa ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC wajen sake taza da tsifa a batun wancan sakamako. Yayin zaman da kotun ta gudanar dai a wannan rana, ta yi watsi da waccar buƙata tare da umarnin cewa su je domin gyara hanyoyin shigar da waccar ƙara, wadda ta haka ne kaɗai kotun za ta fahimci shin za ta iya sauraron ƙarar ko kuma akasin haka. Idan za a iya tunawa dai, Hajiya Aisha Binani ta garzaya gaban kotun ne tare da kalubalantar hukumar zaɓe INEC da gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri, sai kuma jam'iyyar PDP. PDP da a nan gaba kaɗan za mu je matsayarta a jihar Kano, amma yanzu bari mu leƙa jihar Jigawa, inda ita ma wata sabuwa ke shirin kunno kai a tsakanin gwamnati mai barin gado da kuma sabuwar gwamnati mai jiran rantsuwa ƙarƙashin zababben gwamnan jihar Umar Namadi Dan Modi. Wasu mabiya jam'iyyar APC Jigawan dai na zargin cewa sun gano wasu abubuwa da gwamna Badaru Abubakar ke shirya wa sabuwar gwamnati mai zuwa na yi mata cushe tare da ƙin barinta ta aiwatar da ayyukan da al'ummar jihar suka zaɓe ta a kai, ta hanyar ƙoƙarin cuso mata jami'an da ke zaman raƙumi da akala. Kuma cikin masu wancan zargi akwai tsohon shugaban jam'iyyar APC Jigawa, Alhaji Habibu Sani Sara.
Kan maganganu da suka taso waɗanda kuma muke gani ya kamata mu warware waɗannan matsaloli tun kafin a je ko'ina, musamman a cikin jam'iyyar APC, ko in ce akan maganar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi Dan Modi. Matsalolin su ne musamman shi mai girma gwamna mai tafiya shi kawo wannan matsaloli, domin ya tara mutane a Saudi Arabia, ya yi mitin da su, yana neman ya kafa wasu kwamitoci waɗanda yake ƙoƙarin cewar zai tirsasa sabon gwamna akan dukkan abin da yake so zai yi, sai ya gabatar da shi bisa sansa ba san tsohon sabon gwamna ba. Wannan dalilai ya sa muga cewar.
To wani hujjoji ka dogara da su da kake ganin cewa ya yi zama da mutane kuma ga abin da aka tattauna?
Ai ka san shi labari ba ya ɓuya. Duk inda ka zauna da mutane kai wasu abubuwa da su na rashin gaskiya ko na gaskiya sai ya fito. Domin waɗannan dalilai sa muka samu wannan labarai daga wurare daban-daban, ko muke ganin cewar dama muna zaton haka. Shi kansa mai girma gwamna ya san irin waɗannan abubuwan kuma ya saba kulle waɗannan abubuwa, domin tun daga kan primary election ita ƙoƙarin sai ya kawo matsaloli a cikin jam'iyyar APC. Amma cikin ikon Allah, Allah da hikimarsa da yardarsa ya ba mu dama muka zo muka zaɓi ɗan takararmu gwamna Ɗan Moɗi, ya zama ɗan takarar gwamna kuma ya zama gwamna. Tun daga wannan lokaci yake ƙoƙarin yadda zai kawo matsala da taɗe shi daga cikin wannan al'amari, Ɗan Moɗi ya zama gwamnan jihar Jigawa.
Mai sauraro ya ce tunda tare shi ne ya masa mataimaki kuma har aka taimaka ya samu nasara, kuma ya za a ce zai taɗe shi?
To ai mataimakin da yayi, mataimaki yayi masa dai kawai sunansa mataimaki, amma dai ina so in tabbatar ma da cewar mu 'yan jam'iyyar APC mun san matsayin Ɗan Moɗi a wurin Badaru, mun san matsayin Badaru a wurin Ɗan Moɗi. Saboda haka waɗannan abubuwa da ke faruwa abu ne, misali kamar yanzu nake so in gaya maka cewar tun kafin a zo rantsuwa muna da labarin cewar har ya sai motoci na kwamishinoni waɗanda zai rabawa wanda gwamna in ya zo mai ci zai ba. Sannan na biyu kuma, lokacin da yake gwamnati ya sayi motoci sama da 200 wanda sabon gwamna ya kamata a ce ya barwa ya saya, tunda shi ma san da ya zama gwamna ai ba su da Lamiɗa ne ya sai masa motocin da yake hawa ba ko da suke hawa ba. Amma shi yanzu ya sayi motoci ya ajiye, in an rantsar da sabon gwamna zai ba shi umarni ya ce wannan motoci a zo a amfani da su. Sannan daga lokacin da ya hau zuwa yanzu ya sayi motoci akalla guda 200 wanda ya saya na gwamnati, amma muke tunanin cewar wannan kuɗaɗe ko wannan abu ya kamata a ce gwamnati ya fito fili mana bayani yadda ida wannan kuɗaɗe da motocin da ya saya, a ina aka kai su, a ina suke. Har yanzu mu da san motocin da aka saya ba, illa dai mun san an sayo 'yan majalisa, an sayo kwamishinoni, su kenan.
Tsohon shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa kenan, Alhaji Habibu Sani Sara, wanda kuma da shi ne za mu dawo nan Kano, da wasu ke cewa jam'iyyar PDP jihar ta fara karɓar sakamakonta a zaɓen da ya gabata wajen karewa da ƙuri'u 15,000 da kaɗan a zaɓen gwamnan da ya gabata. Wasu dai na cewa samun waɗancan ƙuri'u ba sa rasa nasaba da yadda jam'iyyar take to dambarwar cikin gida, wadda har ta kai sai da wasu suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma a wata ganawa da teburin hangen da ya gudanar da barista Habibu Usman Adamu, Wanda ke zaman mataimakin shugaban riko na jam'iyyar PDP Kano, ya ce har yanzu jam'iyyar PDP na ci gaba da riƙe kambunta na zama babbar jam'iyyar hamayya.
Kamar ma jam'iyya mai girma wadda ta taɓa kusancin kowane ɓangare na Najeriya kamar PDP, wadda ta yi mulki ta gauraya ta san ko'ina. Ai ya wuce a ce kawai shi kenan dan an gama zaɓe kuma shi kenan jam'iyya ta tsaya.
Wasu na cewa musamman a nan jihar Kano ana ganin kamar jam'iyyar ba ta yi wani katabus ba, musamman abin da ya shafi 'yan majalisu da dai sauransu.
Eh to mu abin da mukan ɗauka shi kusancin barin tafi maka kusancin kaddara. Idan abin da Allah yi mu a wajen mu shine daidai, kuma roƙon sa muka yi daman can ya tabbatar mana da alherinsa. Tsarukan da ake yi da yadda mutane suke ɗaukan abubuwan shine cewa sai ka sai ƙuri'a za ta yi watakila ba shi ne tsarin PDP ba. Na biyu kuma idan al'umma suka ga dama inda an bar su sun yi ɗin yadda muke zato, to amma kuma sun yi zaɓa sai suka zaɓi inda suke so. To so be it, ba za ka ce dan me ba.
Amma wasu na alakanta musamman faduwar jam'iyyar PDP ko irin waɗannan abubuwa da kamar rikice-rikice da suka yawaita a tsakar gidan jam'iyyar musamman a nan jihar Kano.
Sai in wannan kake faɗa yanzu waɗanda kake faɗa ɗin nan manyan da kake son ka faɗa min guda biyu ko guda uku nan, duk wanda ka faɗa zan faɗa maka rigimar da suke yi, wayansu sun wuce ta PDP.
Amma misali hakan ba kwa ganin kamar shine ya taɓa musamman magoya baya watakila wajen kasa fitowa a yi abin da ya kamata musamman a zaɓen?
A'a, ni na fi alakanta ta da kaddara kawai. Mu especially kamar yadda mu muke magana nan, mu mun shigo rikon nan akan daman gyaran wannan barakar da kake so ka ce in akwai ta. Ita aka kaucewa sai aka shigo da na riko. Da an bar ta kara da kamar da kake zato tun farko din, watakila za a ce akwai baraka, watakila baraka kaza ce ta sa.
Yanzu haka kenan kuna maganar cewa kamar kun amince da iya waɗancan mutane na 15,000 da ɗan kaɗan da suka fito suka zaɓi jam'iyyar PDP a batun gwamna, kamar su ne kenan 'yan jam'iyyar PDP a yanzu haka a Kano?
To ai kuma na maka wani abu guda biyu da farko, na ce da kai akwai sayan ƙuri'a, akwai rigin, akwai kaza kaza wanda ba za ka iya cewa babu su ba. Ai ba lalle ne lalle wannan shine kaɗai muka ci ba. Mu ma ba mu yarda cewa wannan kaɗai muka ci ba. Amma kaddara ta sa idan kana zaton you choose from the lesser evil, ai hadisi ne ma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zaɓi mafi ƙanƙancin kaddara ko kuma ɓaci. So ba wai mun ɗauka mutum 15,000 ko kaza ko 150 ko wata yawa su ne kaɗai mutanen PDP a Kano ba. Ai akwai inda yake aka hana mutanen ko aka yi rigima ko aka yi rigin ko aka yi wani abu. Wannan kuma dama antizan ne da yawa na ita jam'iyyu haka ce, kuma duk babu wanda ba su yi ba, amma na wani wajen ya fi na wani wajen. Wannan shine kawai matsalar mu, amma ba wai mun ɗauka cewar lalle wannan shine kaɗai mutanen mu ba, ba shine mutanen mu ba.
Shugaban riko kenan na jam'iyyar PDP Kano, Barista Habibu Usman Adamu. Baya-bayan nan dai an jiyo yadda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke cewa yana neman yafiya ga dukkanin waɗanda aka ɓata wa tsawon shekaru 8. Sai dai kuma a wurin 'yan siyasa irin su Alaramma Tukur Ladan na cewa akwai wasu matakai da ya kamata a ce kowane shugaba ya cika, wanda a nasa ganin hakan ce za ta bayar da dama wajen yin wacce yafiya.
Kowa zuwa za ya miƙe kafa sai ya naɗa kuɗin al'umma, duki al'umma ya gaba ya ce a yafe masa. To wannan ce ba mu yadda ba, saboda wai in dai suna son su mu yafe musu, har yanzu nan suna dama. Ai akwai wajen wata da ya ɗore kwanoni in suka sassauta ma al'umma, musamman ire-iren mu, akwai haƙunan al'umma jikin kowace gwamnati duk da ka sani tun daga tarayya har jihohin na gaba ɗaya, wadda da haƙunan masu idan suka sassauta mana suka ɗan rarrage mana, wallahi za mu yafe musu.
Amma sassautawa kamar yaya misali?
Ai sun san duk abin da ke tsakanin mu da su. Sassauta ne ko wannan irin da aka tsitsi ne da ake ta yi. Kaga ai ba NNPP mai kanta da ita ta kawo shi ba, amma ta ake kaza. Akwai muna ji martaba wani sala kala kana ta kaza, shi wai a dole ma wai sai sun yaki wannan gwamnati ta samu mai kayan daɗi ta Abba Gida Gida 100%. To tun yaushe ake yaƙata da?
Amma ana ganin hamayya ce, wai kuma kun yi hamayya nan lokacin suna nasu.
To ai alhamdulillah ina nuna muku wallahi tallahi Kwankwaso da Abba Gida Gida kafin Allah ne, wallahi tallahi ya fi ƙarfin ku. Kwankwaso da Abba sai kun shekara 16 in Allah da kuna azumi.
Arama anya mai sauraro ba zai tuno baya ba kuwa, a baya fa ku aka jiyo kuna tallata APC nan kuna cewa ta yi abin da ya kamata.
In baka labari ni da ni aka kyankyashi a APC, amma wallahi ba a yi wata 3 ba da na hango ne wata istihara gara in sauri in wubin dire cikin jami'ar NP na dira.
Amma wasu na cewa wai kamar kun lissafa ne kun ga kamar buƙatar ku ba za ta biya ba APC shi yasa.
Rabi da mai gida Kwankwaso, wallahi na ga maku kaji ba ake mashi sharri mutum kula komi a ce Kwankwaso ya ko ga yanzu Allah dai da wa'annan masu mai wana, to wallahi Kwankwaso Ikon Allah ne, Abba Gida Gida ikon Allah ne. Kuma mu da muke cewa komi ai ku bari mana mu kama mana a ci, ku bari mana a dan gama duk yanzu a nan da ake sha ta APC ce sama da ƙasa ba.
Wai an ga fa yadda kuka Amma fa an ga yadda kuma da kanku kuka dinga tallata gwamnati ta hau kuma ta zo kuma kuka da kuna cewa kaza kaza. Anya wannan din ma fa kara kwata irin ta jiya.
Wallahi tallahi ba tsaro, ba ilimi, ba abinci, ba komi. Mu ni ne musaffa alqur'ani muka ta yi Buhari, muka tura masa kuɗi, Allah ya tabbatar da wannan, amma muka tashi a tutar babu. Aka yi ta cewa muna koshi da naira 30, aka cewa tsaro ya inganta. Yau dai ga abin da garewa. Magana mu ta ƙarshe, dan Allah kira muke, dan Allah mai girma Tinubu, dan Allah dan Annabi, idan zaka ba da mukami kakka ba dan arewa, musamman Bahaushe.
Saboda me?
Eh, saboda ai musamman muke da shugaban kasa, komi muke so, amma duk wanda muka kira muna kuka muke a gyara, a gyara, a gyara.
Amma Bahaushe yana cewa wai hannunka zai riɓe ne ka yanke ka yar.
Eh, wannan dai in dai irin wannan na siyasa ne, mun yanke mun jefar, ba mu san komi da wannan hannun na Hausa, wannan shugaban namu, wanda kuma ga su Allah ya tone asirin su, mun kasa kasa da APC saman ma wani gama. Wallahi in ba dan da Bibas aka ce ta samu tangarɗa ba, Allah insha Allah da Rabiu Kwankwaso ne.
Ba wai ga Alaramma Tukur Ladan ba, shi ma dai tsohon SA makabarta Alhajiji na Goda ya shigo da martani ga gwamna Ganduje kan kalaman da yi na neman yafiya ga al'ummar Kano.
Mai girma Ganduje, ina so in yi amfani da wannan dama in yi tuna maka maganganu da ka zo kana faɗi, tun da duk da dai idan mutum zai ce ya tuba ko a yafe shi ko za a yafe masa, ai sai ya faɗi sharaɗan tuba, annadama alama fata, ya ce abin da yasa nake neman tuba ina so saboda na yi wa'annan makarantu da ake zargin an yayyanka su a jihar Kano a yafe mu, kuma a rushe su a mai da su yanda suke. Yan fansho da aka rinka sa hannu ana dumbuzan musu kuɗi babu gaira babu dalili, su ma a mayan musu da haƙƙoƙinsu. Ma'aikatan lafiya wanda aka su ma yayyanke musu kuɗaɗen su ana zargi, su ma a da musu da kuɗaɗen su. Ma'aikatan gwamnati su ma haka. Famanan sakatarori da aka yi musu demotion, wani darakta wani deputy director, su ma a da su kan aiki a biya su haƙƙin su. Amma duk baka yi irin wannan ba, zaka so sa bayan ka da manjagara ka gama wannan labarin kuma ka zo ka ce a yafe maka. Ka je ka ga Kano line ɗin nan ka gani, wai an je an yi mata gidan mai, duk wanda ya zo shigewa ta wannan hanya sai ransa ya ɓaci, sannan ka ce a yafe maka. Ka je ka ga makarantu muhimmai, ka shiga koki, ka shiga irin gurare asibitoci, ka duba inda aka yayyanke su. Wa'annan mutanen kamar da gayya suka zo, in haka ake siyasa ma me amfanin siyasa?
Wai Alhaji, ga misali zamantakewa zaka iya bata mutum ba tare da ka sani ba, Allah irin wannan tuba.
To ni ya bata min raina wallahi, ko makabarta da ya kai ni raina a ɓace yake, bai ɗauke ni ya kai ni neman SA a wannan wajen ba, rinka kidaya. Maganar ma ka ce in yafe a kan me? Ai sai ya zo ya faɗi menene dalilin ma da yake neman yafiyar.
Kai da ka fahima al'umma ba su ce kai ma ba za su yafe ma.
A to na ce su yafe min ne, na san na yi musu laifi ne, balantana ma nemi yafiyar su. Ai maganar da ake faɗi, babban zunubin da na aikata a jihar Kano, ɗauko Ganduje in zamar da shi gwamnan Kano cikin yadda Allah. Kowaye a jihar Kano ya san ni ne silar da Ganduje ya zama gwamna.
Amma ya saka ma ko?
To da yasa wai me yasa kake haka ne? Ya mutumin da To makabartan me ita nake nema?
Saka ma ya kai ka makabarta. Kusa da lahira man kai aikin Allah aljanna kai tsaye.
To ni duniya nake nema, Kaga duniya nake nema, kai ne inda zan samu duniya ta kamar inda ya samu duniya.
To amma kalaman Alhajiji na Goda za a iya cewa ya sha bamban da na shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, wanda ke wasu kalaman yabo ga gwamna Ganduje kan batun iya gudanar da harkokin siyasa.
Watakila mutum ɗaya da zan cire a siyasar Kano da baya irin wannan al'adar, watakila mai yiwa dan irin yanayinsa, wallahi shine Baba Abdullahi Umar Ganduje. Shi mutum ne mai sauƙi, shi mutum ne wanda Ganduje ne kadai a mutanen da suke dattijan siyasar Kano, kuma ya riƙe gwamnan Kano da na ga bai ɗauki kujerar gwamnan Kano komai akan yayi alfahari da ita ba. Shine gwamnan da zaka je fadarsa ka zauna akan carpet dan ka girmama shi, wallahi Nasiru zai sauko daga kan kujera ya zauna akan kafet tare da kai. Shine kadai na cire hula wadda baya irin wannan siyasar ta tada kura, wannan irin siyasar ta tsorata abokan hamayya. Amma duk mutumin da yake siyasar Kano ya san wannan shaida ne, kuma ba muna yi ne wai dan abin da muka faɗa a yi ba, a'a muna yi ne domin mu ƙarfafa gwiwar magoya baya. Kuma a je siyasar Doguwa, a je ta Tudun Wada, a koda yaushe zaka same ni ina cikin mutanen da suke kira da a zauna lafiya, a zauna lafiya. Ofishin jam'iyya fa nake da shi yau shekara 12, Nasiru, shekara 12 nake da ofishin jam'iyya a Tudun Wada. Wallahi al'azimu saura wata 2 zaɓe kawai sai na ga an zo an samu wani gini directly opposite ni, tsakanin ofishina da ginin wallahi bai kai mita 15 ba. Kawai sai na ga ana gyara ofis, ana mai tuta, ana mai hoto, wai nan ne sabon ofishin yan Kwankwasiya. Ga guri ga guri. Na tara jama'a na ce to daga yau mu rufe wannan ofis din mu tashi.
Wallahi alazimu Nasiru, ban ce ni mai mulki ba ne, ban ce ni ne da gwamnan Kano ba, ban yi alfaharin mu ne da gwamnatin Najeriya ba. Muka nade kayan mu, muka wanke wannan gurin, muka fita, na koma na gina sabon office kilomita 3 nesa da su, saboda kawai ba na son fitina. Mai girma gwamna ya sani, mai girma tsohon kwamishinan yan sanda ya sani. Ina ganin abu na farko shine jarabawar da Allah ya yi min, ya yi min ne domin ya ƙara inganta imani na, ya kuma ƙara min daraja da girma a idan mutanen Najeriya da mutanen jihar Kano musamman. In ka lura yanzu ba ma Tudun Wada ko Doguwa ba, kusan ko a irin harkar nan ta social media ko a radio zaka ji sunan Alhassan Ado din daɗa haɓaka yake yi. Mutane suna shauƙin ƙauna, mutane suna mamakin yadda sakamakon zaɓe ya fito a haka.
Shugaban masu rinjaye kenan na majalisar wakilai Honorable Alhassan Ado Doguwa, kuma wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.